رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. A kwanaki can farko-farkon azumi mun ansa fatawa dangane da abin da ya shafi matsalar rubutun sha. Muka ce malamai sun yi maganganu guda biyu, to kuma kuka yi ta yawo da maganganu, dama cewa ne bara a ƙyale sai kowa ya kammala nashi. To ina jin har kura dai ta lafa gaba ɗaya, wanda zai ce ya gama cewa. Abin da kawai zan yi, zan karanto mana tun wancan lokacin na faɗa mana cewa fatawa ce guda biyu malamai suke da ita. Littafin da ke hannuna littafin fatawa ne na kwamitin ansa fatawa na manyan malamai na ƙasar Saudiya. Akwai Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, akwai Sheikh Abdulrazak Afifi, akwai Abdullah ibn Gudayyan, akwai kuma Abdullah ibn Qu'ud. Suka ce wa amma kitabatu suratin aw ayatin min alqur'ani fi lawhin aw tabaqin aw qirtasin wa ghasluhu bima'in aw za'faran wa ghayruhuma wa shurbu tilka al-ghasalati raja'a al-barakati aw istifadati ilmin aw kasbi malin aw sihhatin wa afiyatin wa nahwi dhalik. Suka ce wato rubuta waɗansu sura na alqur'ani ko waɗansu ayoyi a cikin allo, ko a rubuta a jikin wani kasko, ko a rubuta jikin takarda, sannan a zo a wanke da ruwa ko a wanke da za'afaran, tare da shan abin da aka wanke din da fatan samun albarka ko samun ilimi ko harda ko samun dukiya, aw sihhatin ko neman lafiya, wa nahwu zalik da makamancin haka. Falam yathbut anin nabiy sallallahu alaihi wa sallam annahu fa'alahu li nafsihi aw ghairihi. Bai tabbata ba cewa annabi yayi wa kansa wannan ko yayi wa wani wannan din. Wato shi bai taɓa yi ya sha ba, bai kuma taɓa rubutawa ya ba wani ya sha ba. Wala annahu azina fihi li ahadin min ashabihi aw rakhasa fihi li ummatihi ma wujudi dawa'i allati tad'u ila zalik. Suka ce sannan kuma bai yi izini da yin hakan ba ga wani cikin sahabbansa, bai bayar da rangwame ga yin haka din ba ga wani cikin al'ummarsa, ma'a wujudi dawa'i allati tad'u ila zalik, tare da samun dalilan da ya kamata a ce an yi hakan amma ba yi ba. Domin rashin lafiya yadda mu muke yin ta yanzu a can ma an yi ta a da. ولم يثبت في أثر صحيح فيما علمنا عن أحد من الصحابة رضي الله عنهم أنه فعل ذلك. Suka ce bai zo ba cikin wata magana ingantacciya dangane da sahabbai wajen hukuncin, wajen wannan ingancin haka din, fi ma alimna, a cikin iyakacin sanin mu. Haka malamai suke, ko don lokaci suka ba da fatawa sai su ce a iyakacin ilimin su, a iyakacin sanin su. Aw rakhasa fihi, ba mu taba ganin inda wani sahabi ba ya bayar da rangwame cewa ayi hakan. Wa ala hadha, suka ce to bisa ga wannan bayani da ya gabata, fal aula tarkuhu, abu mafi dacewa bari sa. A nan abin da nake so in ce maka, ba su haramta ba. Suka ce fal aula tarkuhu, akwai abin da yake kuma khilaful aula, khilaful aula kuma la yaqtadi tahrim a ka'idar ilimi. Kishiyar aula baya zama haramci. Suka ce fal aula tarkuhu, mafi dacewa shine mutum ya bar haka. Wa an yastaghniya anhu bima sabata fi shari'a, mutum ya wadatu da irin abin da ya tabbata cikin shari'a, min ar-ruqya bil qur'an al-karim wa asma'illahi al-husna wa ma sahha min al-azkari, wato ya dogara da addu'a ko tofi wanda yake ya tabbata da ayoyin alqur'ani ko da sunayen Allah masu girma ko da abin da ya inganta na zikirai da addu'o'i annabawiyya wanda suka inganta daga wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai addu'o'i cikin alqur'ani wanda mutum zai iya karantawa ya roki Allah bukatansa kuma Allah ya ansa masa, ba sai ya bukaci ya wanke ya sha ba. Haka suke nufi.
Akwai addu'o'i da zikirai waɗanda suka tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda mutum zai iya karanta ya yi tofi da su idan wata buƙatar hakan ta kama, ko zai iya karantawa ya roki Allah da su idan buƙatar hakan ta kama, ba sai ya buƙaci ya wanke ya sha ba. Wa nahwiha, da makamantansu, mimma yu'rafu ma'anahu, amma daga cikin irin addu'o'in da ake gane ma'anansu kenan, suna rubuce da Larabci. Wala sha'ibatul lishirki fihi, ya zanto babu wata kura ta shirka a cikin duk addu'ar da za a karanta, ya zanto cewa babu neman agaji a wurin wani aljani ko a wurin wani mala'ika ko a wurin wani dabba ko a wurin wani dan adam da ake itikadin shi salihin bawa ne. Duk babu wannan, ya zanto Allah kaɗai aka roƙa domin biyan buƙata. Wal yatakarrab ila Allah bima shara'a, ya kamata mutum ya nemi kusanci zuwa ga Allah da irin abin da Allah ya shar'anta, raja al-matuba, dan saboda fatan samun lada, wa an yufarrija Allahu kurbatahu, da fatan Allah ya yaye masa bakin cikin da ke damunsa, wa yakshifa gummatahu, ya yaye masa damuwarsa, wa yarzuqahu al-ilma an-nafi', ya arzuta shi ilimi mai amfani. Fa fi zalika al-kifayatu, cikin addu'o'i da suka zo a Qur'ani da hadisi, al-kifayatu, akwai gamsarwa da wadatarwa. Wa man istaghna bima shara'a Allah, duk wanda ya wadatu da irin abin da Allah ta bashi, aghnahu Allah amma siwahu, to sai Allah ya wadatar da shi daga dukkan abin da yake bashi ba. Wannan ita ce fatawarsu a cikin wannan littafi. Maganan farko din kenan. Magana ta biyu, wannan Majmu'ul Fatawa ne na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, fatawoyi da aka wa Sheikhul Islam Abul Abbas. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kuma an haife shi hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 661, ya mutu a shekara ta 728 bayan hijira. An haife shi a garin Harran. Garin Harran wani gari ne da yanzu a geografiyance yana cikin ƙasar Taki. Iyayensa suka yi hijira suka je Dimashka, a can ya rayu tsakanin Dimashka da Misra. Kuma babban malami ne tun daga zamaninsa zuwa yau. Duk wanda yake bincike kan littattafai na ilimin addinin Musulunci ya san ba a samu makamancinsa ba a malaman da suka fito fili suka yi rubutu ko suka yi bayani. Waɗanda suka ɓoye ilimi a ɓoye ba a sani ba, wannan kuma wani abu ne daban. Amma wanda duk suka fito tun daga karnin Shekul Islam zuwa yau, har yanzu ba a samu malami irinsa ba. Kuma makarantarsa ce, ɗalibansa ake cin gajiyar su har yanzu a kowane fanni na ilimi. Idan ka zo ɓangaren tarihi, kana buƙatar littattafan Shamsuddin Zahabi akan ɓangaren tarihi da kuma ilmin rijal da ilmin jarh wa ta'dil. Idan ka zo ɓangaren aqida da ɓangaren tafsiri da ɓangaren fiqh da sira, kana buƙatar littattafan Ibn Kathir al-Makki. Tafsiri na Ibn Kathir nan ɗalibi yana cikin ɗaliban Ibn Taymiyyah, yara ma na ƙasa a lokacin, wanda ba sa can sahun gaba, daga baya baya suke. Haka kuma Ibn al-Qayyim al-Juziyya, haka kuma Ibn Abdul Hadi. Makarantar Ibn Taymiyyah makaranta ce da Allah ya sa mata albarka. Wannan littafi juz'i na 19 kenan, juz'i 35 ne littafin. Wannan na 19 ne magana take ciki. Abin da yake cewa, wa yajuzu an yuktaba lil musabi wa ghairihi min al marda shay'an min kitabillahi wa dhikrihi bil midadi al mubahi wa yughassal wa yusqa. Yace ya halatta ga mutumin da baya da lafiya ko mutumin da aljanu suka shafe shi, a rubuta masa wani abu na littafin Allah, wato ayan wani abu na ayar Alkur'ani kenan, ko a rubuta wani abu da ya ƙunshi zikirin Allah, a rubuta da tawada, tawadan kuma mai tsafta, wato wadda take ba najisa tare da ita, wa yughassal, a wanke, wa yusqa, a bashe sha. Kama nassa ala zalika Ahmad wa ghayruhu, kamar da Imam Ahmad bin Hanbali ya ba da fatawa akan haka. Imam Ahmad bin Hanbali kuma shine ake masa lakabi Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, Ash-Shaybani Al-Marwazi thumma Al-Baghdadi. Qala Abdullah bin Ahmad, Abdullah dan gidan Imam Ahmad bin Hanbal ke cewa, qara'atu ala abi قال حدثنا يعلى بن عبيد قال حدثنا سفيان عن محمد بن ابي ليلى عن الحكم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس. Wannan sanadi zuwa ga Abdullahi dan Abbas. Qala, shi Abdullahi dan Abbas ce, idza asura ala almar'ati wiladatuha, idan mace ta samu tangarda wajen haihuwa, wato tana da juna biyu, Ta zo haihuwa, naƙuda ta yi mata wahala, falli yukutab, to a rubuta bismillahi la ilaha illallah alhalimu alkarimu subhan rabbika rabbil arshil azim alhamdulillahi rabbil alamin كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا أشية أو ضحاها كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. قال يتي يكتب في إناء نظيف فيسقى, a rubuta a wanke a takar a ƙoƙo mai kyau mai tsafta a bata ta sha. Wa zada fihi Waki fatusqa wa yundah ma duna surratiha. Waki ya ƙara bayani daga ruwayan Abdullahi dan Abbas, ya ce idan aka bata rabi ta sha, rago wanda ya rage kuma sai a yi yafa a jikinta, ita mai juna biyu din. Qala Abdullahi, Abdullahi dan gidan Ahmad bin Hanbal ya ce ra'aitu abi yaktubu lil mar'ati fi jamin aw shay'in nadhif. Na taba ganin mahaifina ya rubuta wannan da kansa, wato shine Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda yake shi Imam Ahmad ɗalibin Imam Shafi'i ne, Shafi'i kuma ɗalibin Imam Malik ibn Anas. Imam Ahmad shine shugaban mazhabar Hanbaliya, shine mai littafin Musnad al-Imam Ahmad, wanda ya tara hadisan Annabi sama da 40,000 a cikinsa. To saboda haka wannan shine fatawar Abdullahi dan Abbas wanda Imam Ahmad ya ruwaito cikin abin da dinsa, kuma ya ba da fatawa da ita, kuma ya aiki da ita, dan sai ce na ga ina yana yi. To dan haka shine muka ce maganganu guda biyu ne. Laifin da ne da nace maganganu guda biyu ne, su mutane so suke a ba su magana ɗaya, a ce wani ya ce ba kyau, a yi shiru a ƙyale. To sai wata rana wani ya leko wannan kuma sai ya kafa ma hujja da shi, sai ka yaya. Ka'idar ilimi, idan an samu maganganu guda uku ko huɗu akan mas'ala, ka kawo su gaba ɗaya, sai ka rinjayar da wanda zaka rinjayar. In ka tashi rinjayar da wanda zaka rinjayar, ya zanto ba da molanka ba, ba da kawai zuciyarka abin ya maka daɗi ya maka gardi a tunaninka ba, a'a, ka dogara da dalilai na shari'a wanda malamai ke dogara da su wajen istinbati ko wajen kafa hujja. To idan kai haka, sai Ubangiji ya sanya albarka cikin abin da zaka karanta da abin da zaka karantar da mutane. Amma in ka ce lokacin da zaka yi fatawa kana so ka hararo mutane, abin ya yi musu daɗi ka faɗa ko bai musu daɗi ba, to sai ka halaka kuma ka halakar da su. Saboda haka kaga abin da muke so mu kai gare shi a nan gurin tun lokacin da muka karanto, idan ka ce duk wanda ya rubutun sha ya kafirta ko ya yi kaza, yanzu ka ɗora kaulasan akan Abdullahi dan Abbas da Imam Ahmad bin Hanbal da sauran malaman da suka ba da fatawa da halaccinsa. Idan ka zo dole ka yi bayani, waɗansu sun ce ya halatta, waɗansu sun ce bai halatta ba, waɗanda suka ce bai halatta ba ga madogaransu, waɗanda suka ce ya halatta ga madogaransu. Shikenan mutane kuma su ga wanne ne ya fi kusa da Qur'ani da hadisi sai su bi. Maganganu guda biyu dai babu yadda za a ce ƙarfin su ɗaya, dole wata tafi wata ƙarfi, ko da bayani ya bayyana gare mu a sarari ko da bayyana gare mu ba ga sarari. Kuma idan baka karanta abu har kullum kar ka kore abu ka ce babu shi a shari'a haka kawai dan kai baka karanta ba. Ka ce a iyakacin sani na babu, a iyakacin sani na kaza ne. In muka gano abin da ke kishiyar sanin ka ba za mu tuhumce ka ba, dama can ka riga ka yi togaciya ka ce a iya sanin ka. Amma idan ka ce gaba ɗaya babu, to ko muka samo kuma sai mun tuhumce ka kenan. Shi yasa duk lokacin da mutum zai karantar ya san menene zai faɗa. Shine dalilin da yasa muka hikaito maganganu guda biyu, muka ce waɗansu sun ce ya halatta, waɗansu sun ce bai halatta ba. Kuma tun lokacin a cikin magana ta na ce mafi kwakwaran abin da za a iya kafa hujja da shi wajen rashin halacci, wajen rashin rubutawa a sha, muka ce saboda manufar Alkur'ani mai girma, Allah ya saukar da shi don ya zanto littafin shari'a, ba dan ya zanto ba abin da za a rubuta a sha, ba dan ya zanto ba abin da za a daura a yi laya da shi. Ya saukar da shi don ya zama littafi na shari'a, ka yi kaza ka bar kaza, abin da ke ciki umarni da hani. Har muka buga misali da cewa yanzu Allah ya turo mana Qur'ani don mu yi aiki da shi, abin da ya ce mu yi, abin da ya ce mu bari, sai kawai mu kiyin wannan, sai mu zo mu rubuta mu shanye. Matsayin mu kamar matsayin mutumin da ya tafi cirani, sai mahaifinsa ya aika masa da takarda cewa an yi ruwan shuka. Ba mun buga wannan misalin ba, amma duk lokacin aka kasa fahimta. Da takardar ta same shi sai ya ɗauka, sai ce Allah sarki, wannan takardar baba kenan, sai ya rubuta sai ya shanye. Duk bayan kwana biyu ya rubuta ya shanye, saboda biyayya ga mahaifinsa, dan babansa ya aiko masa da takarda. Shi mahaifin me yake so? So yake ka zo tunda an yi ruwan shuka, ka zo ka taya shi sassabe, ka taya shi sharan gona, ku kai taki gona, ku zo ku yi aiki. Kai kuma ka rubuta ka shanye, ko ka rubuta ka daura laya.
Muka ce to shine matsayin Ubangiji ce la taqrabu zina, sai ka rubuta ayar sai ka shanye. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukami lita'kulu fariqan min amwalin nas bil ismi wa antum ta'lamun, sai ka rubuta ka shanye. Allah ya tunatar da kai kiyama, ya ce wa nufika fi suri fa jama'nahum jam'a, sai ka ce wannan maganin samun kwastomomi ne a kasuwa, a rubuta a rataya a ƙofar kanti, kwastomomi za su wai tunda an ce fa jama'nahum jam'a, wai za a taro maka mutane. Ana maganar taron kiyama, kai kana magana a tara ma mutane a ƙofar kantinka. Wa nufikha fi suri, aka ce an yi busa cikin ƙaho, in an busa cikin ƙaho me zai faru? Fa jama'nahum jam'a wa aradna jahannam yawma idhil lil kafirin arda. Kai ka rubuta kace shikenan da wannan yasa wal kaitu alayka mahabatan minni, maganin farin jini, duk kai waɗancan ababen. Saboda haka dai maganganu ne guda biyu, maganganun da waɗanda suke ganin a iya yin amfani da shi da waɗanda suke ganin za a amfani da shi ba. Kuma rubutun sha baya cikin ibada, abu ne wanda ba zai shiga ba ƙarƙashin bid'a ko sunna, sai dai ya shiga ƙarƙashin ja'iz ko gairu ja'iz. Wannan kuma wani babi ne daban, ba ibada ba ne ba. Idan mutum ya sha Panadol ibada yi? Ja'izi ne ko rashin ja'izi? An ce idan ka sha rubutun sha ga ladan da za a baka, ko wanda suka ce ya halatta a sha? Ibada kuma da ta dan me? Dan lada. Rubutun sha kuma ba ibada ba ne ba, abu ne wanda yake shiga ƙarƙashin ababai waɗanda suke al'adat, a al'adance ɗan adam zai yi amfani da su. To duk abin da za ka yi amfani da shi a bukatuwanka ta yau da gobe, to shi nan gurin sai dai ka binciki shin shari'a ta yi ta haramta ko ta halatta, ko ya zama halal ko ya zama haram, ko ya zanto yana tsakiya ja'izi, in na ga dama in yi, in na ga dama in bari. To shi a nan fa yake a ɓangaren ja'izi yake, ko dai a ce ja'izi ko a ce gairu ja'iz, a nan gurin yake, amma ba ya shiga ƙarƙashin ko sunna ko bid'a. Ina fatan kuna fahimta da kyau. To don saboda haka duk dai inda aka je aka dawo, ko dai ya zama ja'izi ko ya zama gairu ja'iz. Wanda dalilan shari'a suka nuna ai. Abinda nake so jama'a, har kullum dalilin kawo wannan littafi har mu karanta ko kawo littattafai mu karanta, dan mu san duk wanda zai magana yanzu ta fuskar ilimi, waɗansu malamai sun riga shi a da, ko mutum ya zanto mai ladabi dangane da malaman da suka gabace shi. Ko ya aka ce magana tana da asali a magabata na da, to sai kasance ka jinjina nauyinta. Ba lallai ba ne ka ɗauke ta kai aiki da ita, amma kar ka faɗi bakar magana ga wanda ya faɗi wannan magana. Shine abin da muke so mu kai gare shi. Ba lalle ba ne ka yi aiki da ita, ta iya yiwa magabata su ba da fatawa da ta saba wa zahirin Qur'ani. A irin wannan hali cewa aka yi ka faɗa musu bakar magana, wannan fa kuskure ne ɗaya in ma ya tabbata kuskure a cikin tekun ayyukansu na daidai. To dan saboda haka wannan dai shine maganganun malamai akan wannan matsala. Su Sheikh bin Baz suna ganin al'aula tarkuhu, mafi dacewa barin rubutun sha, mafi dacewa, dan shi an yi saɓani a kansa, amma addu'a ba saɓani wajen halaccinta, tofi ba saɓani wajen halaccinsa, duk abin da yake ba saɓani wajen halaccinsa ba daidai yake ba da wanda an yi saɓani, waɗansu sun ce ya halatta, waɗansu sun ce bai halatta ba. A irin wannan hali sai ka yi aiki da hadisin annabi, da ma yuribuka ila ma la yuribuka, sai ka yi aiki da ka'idar innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas, faman ittaqa shubuhati faqad istabra'a lidinihi wa irdihi, wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fil haram, karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fihi, wa khalas intaha. Jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 5, yau kuma za mu tashi farkon aya ta 6 a wace sura? Suratu Hud. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Wa ma min dabbatin fil ardi, babu wani mai tafiya a ban kasa, dan adam ko waninsa cikin halittun Allah, babu wata halitta da ke tafiya a kan kasa illa alallahi rizquha, face sai Allah ya wajabta wa kansa arzita wannan halittan, abin da za ta ci, abin da za ta sha, abin da za ta buƙata wajen gudanar rayuwanta na yau da gobe. Allah ya ji ya gani ya lamunce sai ya arzuta wannan halittar. Wa ya'lamu mustaqarraha, kuma Ubangiji ya san matabbatarta, wa mustawda'aha, kuma ya san wurin ajiyarta. Wajen mustaqar da mustauda malamai sun yi maganganu daban-daban. Waɗansu suka ce ya alamu mustaqarraha, Ubangiji ya san matabbatarta, ma'anarsa Ubangiji ya san inda wannan dabba ke fita ta je ta yi kiwo, wa mustawda'aha, kuma ya san matabbatarta wurin da za ta dawo ta zo ta kwana. Idan dan adam ne, Allah ya san inda ka fita ka je wajen neman abinci, kuma ya san inda za ka dawo ka kwana. Wannan shine mustaqarraha wa mustawda'aha. Waɗansu suka ce ya alamu mustaqarraha, Ubangiji ya san inda wannan halitta ke rayuwa, in dan adam ne a wani gari zai rayu, wa mustawda'aha, kuma ya san inda dan adam zai mutu. In ma dabba ce, ya san inda za ta rayu, kuma ya san a ina ne za a karɓi rayuwarta, ina ne ƙarshen inda rayuwarta za ta kare. Ko kuma ya zanto ya alamu mustaqarraha, Ubangiji ya san matabbatar halitta din a cikin mahaifa, wa mustawda'aha, ya san kuma inda aka ajiye sinadarin da aka yi halittar da shi tun kafin a halicci halittar, ruwa ko digon maniyin da aka halicci wannan halitta da shi, Ubangiji ya san a ina yake a Allah ya san wannan. Waɗannan maganganu duk ba sa faɗa da juna, domin kowanne dai yana ƙarƙashin ilimin Allah. Me zai nuna mana haka? Da ya ce kullum fi kitabin mubin, kullun kowane ɗaya cikin ababen da aka ambata, fi kitabin mubin, yana rubuce a cikin littafi mabayyani, shine lauhil mahfuz. Rayuwar da mutum zai yi da inda zai mutu duk Allah ya rubuta, aikin da ɗan adam zai yi da sana'ar da zai yi duk Allah ya rubuta a lauhil mahfuz. Daidai yake da ayan da ke cikin suratul an'am da Allah ke cewa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma farratna fil kitabi min shay thumma ila rabbihim yuhsharun. Wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata halitta a ban kasa, wala ta'irin yatiru bi janahihi, babu wani tsuntsu da yake tashi sama da fuffukensa, illa umamun amsalukum, face sai sun zanto halitta ne kwatankwacin ku, al'umma ne masu zaman kansu. Garken tumaki al'umma ne na tumaki, garken raƙuma al'umma ne na raƙuma, dukkan su gaba ɗaya umamun amsalukum. Sai ce ma farratna fil kitabi min shay, ba mu rage komai ba a cikin littafi. Wani littafi yake nufi? Lauhil mahfuz. Saboda wadansu suna karanta wannan ayar su ce ana nufin alqur'ani, ba alqur'ani ba ake nufi. Ma farratna fil kitabi min shay, ba mu rage komai ba cikin littafi, shine lauhil mahfuz. Kididdigar halitta da yadda halitta za ta rayu daidai yake da wannan ayar ai. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha, sai ce kullum fi kitabin mubin. Me kitabun mubin a nan gurin? Lawhil mahfuz. A can gurin ma ma farratna fil kitab, qur'an ba qur'ani ba kenan, lawhil mahfuz. Sai Allah ce
وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda, Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasa fi sittati ayyamin, cikin ƙididdigar lokacin da yake daidai da kwana 6 a lissafin ku. Wa kana arshuhu alal ma, al'arshin Allah ya kasance a sama a kan ruwa.
Al'arshi akan ruwa yake. Ma'ana wannan ke nuna halittan al'arshi an yi ta tun kafin yaushe? Tun kafin a halicci sammai da ƙasai aka halicci al'arshi. Kana al'arshu qabla al-makani, wanda suke cewa an yi wa Allah makani, Allah ya kasance tun kafin makan. Dan ya ce akan al'arshi, al'arshi kuma la yusamma makanan, li'anna al-makana imma fil ardi wa imma fis sama, wal arshu laysa fil ardi wa la fis sama. Wa kana arshuhu alal ma'i, al'arshin sa ya kasance akan ruwa tun kafin a halicci me? Tun kafin a halicci sammai da kasai. Akwai hadisi tabbatacce cikin Sahih al-Bukhari wanda Imam al-Bukhari ya kawo shi a cikin kitabut tafsir, ya kawo shi a kitabut tauhidi. Hadisin Abu Huraira, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ya ce yaminullahi mal'a la taghiduha nafaqa. Yace hannun Allah ko damar Allah a cike take, la taghiduha nafaqa, ciyarwa ko bayarwa baya tauye abin da ke wurin arzikin Allah. Ya ba wannan, ya ba wannan, dare da rana, kuma ba abin da yake raguwa a ciki. Saha'unil laila wan nahar, hannun Allah madimanciyar kyauta ce, dare da rana Allah na kyauta. Lokacin da ka kwanta barci, lokacin wata tana naƙuda, Allah zai bata ɗa ɗaya ko biyu. Da safe kai kuma ka tafi neman abinci, wani da dare yake neman abinci, wani da safe zai tafi, dare da rana Ubangiji na ciyaswa. Wa qala, ya ce ara'aytum ma anfaqa منذ khalaqa as-samawati wal arda, shin ku bani labari, za ku iya gane kididdigar abin da Allah ya ciyar tun daga lokacin da ya halicci sammai da ƙasa? Akwai mai lissafi da zai iya gane kididdiga ko alƙalin ko budget ɗin da Allah ya yi wa duniya daga lokacin da ya halicce ta zuwa yau? Kar ma ka kai da nisa, ruwan saman da aka zubar a shekarar da ta wuce da wani bana wanda ya wuce zai kai galan nawa? Zai kai ganga nawa? Akwai wanda zai iya ba da wannan kididdigar? Ba wanda zai iya ba da kididdigar abin da Allah ke ciyarwa. Amma tare da haka abin da ke wurinsa bai kare ba. Muna nan ko muna cewa a ba mu, a ba mu, kuma dai ana ba mu din kuma. Fa innahu lan yunfik ma fi yaminihi, ya ce fa duk tunda aka halicci duniya zuwa yau, arzikin da duk Allah ke ciyarwa har ya zuwa yanzu bai ciyar da abin da ke damansa ba. Sai ya ce wa arshuhu alal ma'i, al'arshin Allah akan ruwa yake. Shine mahallu shahid cikin hadisin. Da hadisin annabi da aya sun yi tarayya kan cewa al'arshi yana kan ruwa. Wa biyadihi al-ukhra al-mizanu, a ɗaya hannun nashi kuma a nan sikeli yake na awon ayyuka. Yakhfidu wa yarfa'u, Ubangiji na ɗaukaka wanda ya so, ya kaskantar da wanda ya so. Yau a haifi wannan, yau kuma wannan ya mutu. Yau a ba wannan mukami, kuma a yau an wa wannan ritaya kuma. Yau wani ya kwana ya koshi, saboda ma koshi har an kai shi asibiti yana amai, wani ya kwana yana jin yunwa. Ya kaskantar da wannan, ya daga wannan, subhanahu wa ta'ala. Al'arshin Allah akan ruwa yake. Sai wani ya tambayi Abdullahi dan Abbas, kamar yadda yake cikin Ibn Kasir, ya ce to shi ruwan akan me yake? Sai ya ce wannan ruwa din ala matnin rihi, iska ce mai ƙarfi Ubangiji ya turo ta sai take riƙe da ruwan. Al'arshin kuma yana kan wannan. Ko a nan gidan duniya ku iska tana ɗauke da ruwan sama. Girgije ya wuce kamar ya zo nan Maiduguri ya zubar da ruwa. Me yasa ko ƙwaya ɗaya bata sauka a hanya ba? Iska ke ɗauke da ita. Yursilu riyaha fatusiru sahaban fayabsutuhu fis sama'i kayfa yasha wa yaj'aluhu kisafan fatara alwadqa yakhruju min khilalihi. Subhana man khalaqa fa sawwa wa qaddara fa hada. Mai ƙarfin iko kenan shi ke zartar da wannan. To da haka wato al'arshi kenan yana kan ruwa, kamar yadda ce wa kana arshuhu alal ma. Shi yasa wani mutum ya tambaye Abdullahi ibn Rawaha, ɗaya daga cikin sahabbai, ya ce kun ce mana Ubangiji ya daidaita kan al'arshi, kuma al'arshi a ina yake? Sai ke cewa shahidtu bi anna wa'adallahi haqqun wa anna an-nara mathwal kafirina wa anna al-arsha fawqa al-ma'i tafin wa fawqa al-ma'i wa fawqa al-arshi rabbul alamin wa tahmiluhu mala'ikatun shidadun Mala'ikatul ilahi musawwimina. Yace shahidtu bi anna wa'dallahi haqqun, na shaida na tabbatar alkawalin da Allah ya gaskiya ne. Wa annan nar maswal kafirina, na shaida lalle wuta makoman kafirai ce. Wa annal arsha fawqa al-ma'i tafin, kuma yadda na yadda da wancan na yadda al'arshi yana kan ruwa. Yana so ya tabbatar masa kai in kana shakka ni ba ni da shakka, yadda ba ni da shakka kan ababen da na zana ma haka ba ni da shakka kan nabiyin. Wa annal arsha fawqa al-ma'i tafin, al'arshi akan ruwa yake dawa akan ruwa yake. Wa fawqa al-arshi rabbul alamin, ubangijin halittu kuma yana saman al'arshi. Wa tahmiluhu mala'ikatun shidadun, wanda suke ɗauke da al'arshi su ne mala'iku masu ƙarfi, mala'ikatul ilahi musawwamina, mala'ikun Allah ababan sanyawa alama. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. Mala'iku nawa suke ɗauke da shi? Haka waɗansu suka ce takwas, waɗansu suka ce a'a sahu sahu har guda takwas, kowane sahu la ya'lamu adaduhum illa Allah. Wa kana arshuhu alal ma'i, al'arshin Ubangiji ya kasance a saman ruwa. Liyabluwakum, Ubangiji yayi haka, yayi halittan sammai da kasai domin ya jarrabe ku, ayyukum ahsanu amala, a ga wane ne a cikin ku yafi kyautata aiki. Wato ba wane ne yafi yawan aiki ba, wane ne yafi aiki mai kyau. Aiki ko ba a sa masa suna mai kyau sai ya dace da koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wala in qulta, inda zaka ce da kafirai, innakum mab'uthuna min ba'dil mauti, lalle za a tashe ku bayan mutuwar ku, la yaqulanna allazina kafaru, wallahi da kaji kafirai sun ce da kai, in hadha illa sihrun mubin, ai wannan abin da kake karantawa sihiri ne mabayyani, wai ba za a tashe su ba kenan.
ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Wala in akharna anhum al'azaba, da a ce za mu jinkirta musu azaba ila ummatin ya zuwa wani lokaci ma'adudatin kididdigagge wanda zai faru nan gaba, la yaqulunna, da kaji suna faɗa suna masu izgili suna cewa ma ya habisuhu, menene ya riƙe azabar da ta zo mana. Allah ce jinkiri fa kawai muka yi musu, ba wai ƙyale su muka yi ba, amma wai sai su rinka cewa ma ya habisu, me yake riƙe azaban ne ta zo mana. Allah ce ala, ku saurara ku ji, yawma ya'tihim laysa masrufan anhum, ranan da azaban za ta zo, laysa masrufan anhum, ba za ta zanto ba a bar kautarwa daga gare su, dole sai ta same su. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, a wannan rana ne abin da suka kasance suna mai izgili zai auka kansu. Sai Allah ce
ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور.
Wala in azaqna al-insana minna rahma, da a ce za mu dandana wa dan adam wata rahama ta musamman daga gare mu, mu bashi arziki, mu bashi lafiyar jiki, mu bashi muqami da sauran al'amuran duniya da yake buƙata. Thumma naza'naha minhu, sannan daga baya sai mu ƙwace wannan rahama daga wurinsa. Innahu la ya'usun kafur, da ka samu dan adam yana mai ɗebe tsammani sannan kuma yana mai kafircewa Allah subhanahu wataala. Ma'ana wani idan talauci ya same shi sai ya fitar da rai ma gaba ɗaya, ya ɗauka cewa shi dai Allah ya rubuta shi cikin matsayata, kila haka zai mutu. Ba a san ka ɗebe tsammani, kwata kwata ba a san ka ɗebe tsammani. Kullun tsaka tsakiya kake, ba ka ɗebe tsammani daga rahamar Ubangiji. A harkar duniya ba ka karaya, himma kake sawa. Allah ya ce yi kaza, to tashi ka yi kaza din. Samun arzikin ka dogara shine zai kawo. Ka zauna baka da aikin yi kuma ka rena wata karamar sana'a, kana ganin kafi ƙarfin kaza, kafi ƙarfin kaza, irin yadda muke ciki, to shine Ubangiji baya so. Allah so yake mu yi motsi. Inda a ce akwai wani wanda za a ciyar da shi ba tare da yayi motsi ba, to da na Maryama mahaifiyar Annabi Isa ita ya kamata a ciyar kar ta yi motsi. Tana naƙuda, yaro na ɗauke da shi ga ciwon naƙuda, amma sai da ta yi motsi kafin ta samu abin da za ta ci. Allah ce wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati Tasaqat alayki rutaban janiya fakuli washrabi wa qarri aina fa imma tarayinna min al-bashari ahada faquli inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallima al-yawma insiya. Huzzi ilayki, tana nakuda aka ce ta tashi ta jijjiga itaciyar bishiya dan yayan dabino su dubo. Yanzu dan Allah ka duba reshen dabino a kusa yake a ƙasa, sai ta yi aiki kenan sabo fa, tana nakuda amma sai da aka ce ta yi motsi. To kai lafiya kalau ga kasan tolabi da kai kuma ka ki motsi, wai kuma ka sai randa tana daka Allah zai bata ruwa. Ba za ka yi aiki ba, ka raina sana'a kaza, ka raina sana'a kaza, ka ƙyale dukkan waɗansu sana'o'i, ka tsaya kana ci da maula, ko ka tsaya kana cin arziki, ko ka tsaya kanin mahaifinka yana da dukiya, sai kake sai ka danganta zuwa gare shi. Duk wani wanda ka san yana da mukami, ko mun nisan dangantaka sai ka ce ai mu family din gidan wane ne, ka manta da sunan mahaifinka dan baya da kokobo, kana dangantuwa gidan mai mukami ko gidan mai dukiya. Idan kai motsi Allah ba zai baka wannan arzikin ba. Yanzu kana tuhumar Allah da gajiyawa cewa idan ya bashi kai ba zai iya baka ba, zai gajiya, abin ya kare ko abin ya yi wa Allah yawa, ko masu hada-hada sun yawa a kofarsa ta yadda zai manta da kai. To don haka ba a san mutum ya ɗabe tsammani. Don haka wajibi ne mutum ya motsi. Motsi ɗin nan shine wani ke cewa alam tara anna Allaha qala li maryama wa huzzi ilayki aljiz'a yasaqati ar-ratab walau sha'a an tajnihi min ghairi hazzihi janathu walakin kullu shay'in lahu sabab. Da Allah ya ga dama sai ya ce dabinan ya zubo, domin inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ta tsinta ta ci, amma sai ce ta shi jijjiga dabino. In kin jijjiga itacen ƴaƴan za su faɗo, in sun faɗo sannan ki ɗauka ki ci. To kai baka jijjiga ba kuma so kake a ce maka kul washrab. Ita sai da ta jijjiga sannan aka ce fa kuli washrabi wa qarri aina. To saboda haka ba a son ka ɗebe tsammani cikin al'amuranka na duniya. Sai Allah ce
ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفريح فخور.
Lafarihun.
إنه لفريح فخور.
Wato kana kara ya'un lafarihun.
نعم. إنه لفرح.
Na'am. Maimaita ayar daga farkonta.
ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور.
Wala in azaqnahu, inda za mu dandana wa dan adam na'ama'a wani dangi na ni'ima ba da darra'a masathu, bayan wata cuta da ta shafe shi, la yaqulanna, da kaje yana cewa zahaba sayyi'atu anni, aini dukkan wani mummunan abu yanzu baya tare da ni, ai na fi ƙarfin talauci, ai na kan kama, na kama kasa. Saboda haka yana ganin cewa abokanansa na da wanda suka yi talauci tare, suka yi fatauci tare, yanzu ba su su gan shi ba. Shi mai gashin arziki ne, su kuma yana ganin masu gashin tsiya ne. Haka dan adam yake, inda za a dandana masa wata ni'ima fa da zarra, bayan da can yana cikin wata cuta da ta shafe shi, cutan nan ko talauci ko rashin lafiya ya dame shi, Ubangiji ya bashi. Idan ya bashi sai ya manta waɗanda suke ajin sada, wanda suke kwana tare da, wanda suke harkoki tare da, makotansa na da. Yanzu ya sake sababbin set na abokanai banda na da. Wani har mata sai ya canja, banda ladan noma wanda dama aura masa akai ba shi ya aura da kansa ba, ladan noma kenan. Yanzu ya sake sababbi, kuma waccan ya sallame ta kenan, wanda aka yi talauci tare, yanzu ya fi karfinta, ya wuce iyawarta. Wani in mukami ya samu sai haka. Ai ku shaida ne lokacin da aka zo aka yi zaɓe, sababbin yan majalisa, sababbin ciyamomi na local, ba fa dukansu ba, kar wani ce da shi muke, wasu daga ciki sai da suka canja komai a gida, tun daga katifa har matar sai an canja. Zahaba sayyi'atu anni kenan, na kan kama, na kama kasa kenan. To dan adam ba a son ya zanto haka. Duk yadda Allah ya baka arziki ko ya baka mukami, kar ka manta da wanda kuka taso tare, abokananka na da jawo su a jika, matanka na da wanda kake tare da su kafin ka samu arziki, ka ga kimar su da mutuncin su. Mai yawa a dalilin su ne Ubangiji ya baka arzikin, a Dalilin wani Ubangiji na iya ba wani arziki, ya sa arzikin wani ya biyo ta hannunka don ya isa zuwa gare shi. Muna da misalai guda biyu akan wannan da za mu iya bugawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani bawan Allah cikin al'ummar da suka gabata. Yana tafiya cikin daji, sai ga girgije ya taho kamar za a yi ruwa a dajin Allah. Sai ya ji a cikin girgijen ana magana, ana cewa isqi hadikata fulan, ku shayar da gonan wane. Sai ruwa ya rinka sauka kamar da bakin ƙwarya a dajin Allah fa. Aka kafe ruwa bai ga gona a kusa da wajen ba, amma sai ya ga wata korama, duk ruwan da ya gangaro da kan dutse na bin wannan koramar yana tafiya, sai yake ta bin wannan koramar, yake ta binta, kawai sai ga ta je ta ƙarshen wata gona. Wani bawan Allah ya fito da fatanyarsa yana gyarawa ruwan hanya, yana shiga cikin gonar, ya shiga nan, ya shiga nan, ya shiga nan. Sai ce, bawan Allah, ya sunanka? Ya ce, yo kai me yana kana tambaye sunana daga zuwa? Ya ce, a abin da ya sa ina cikin tafiya ne sai na ji an ce a shayar da gonan wane. Ya ce, to lallai ni ne wane ɗin nan. Yana faɗin sunan ya ji shine sunan da aka ambata cikin gajimare, cikin girgije. Ya ce lallai ni ne wane. Ya ce, to kai ko wani irin aiki kake yi? Ya ce abin da nake yi shine idan na noma amfanin gona ta a kowace shekara sai in kasa gida uku, kashi ɗaya in baiwa talakawa, kashi ɗaya in ajiye a gida ni da iyalina, kashi ɗaya in sake zuwa in shuka shi a matsayin iri. Duk shekara haka nake yi. Yace to me yiwuwa wancan abin shine yasa wannan ya ka duba ruwa a dokar daji, amma sai da aka turo shi zo har gonarsa. Ba a gonarsa ba ruwan ya sauka, a wata unguwa, amma sai da aka koro shi zo. Saboda haka arzikin wani na iya biyowa ta kan hannunka, kai kawai ya zanto cewa wata tasha ce da arzikin zai bi kafin ya sai inda ya kamata ya ji. Akwai waɗansu mutum biyu a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin su yana zuwa majalisin Annabi baya rabuwa da shi, ya ji Annabi ya faɗi aya, ya faɗi hadisi ya riƙe, ɗaya kuma ya tafi gona ko ya tafi kasuwa. Shi wannan abin da ya je wani hadisi sai zo ce to da baka nan Annabi ya ce kaza, ya ce kaza, kuma aya kaza ta sauka. Shi kuma ya kawo musu abinci su ci. Sai mai zuwa kasuwan nan sai ya kosa ya ce kai kullum sai dai ka wanke 10 ka sa 5, ni ba zan yi da wannan ba, gobe sai dai ka tafi. Sai Annabi ya ji su ya ce to me yawa arzikin da ake baka saboda shi ne ake baka, kai haƙuri ka ci gaba da zuwa. Kaga suka raba aiki, kai je ka nemo mana abinci, ni in je in nemo mana ilimi. To me yiwa su saboda iyalinka ko saboda waɗannan danginka ne Ubangiji ya baka arziki dan arzikin su din ya zo ta nan hannunka. To kai kuma sai kake kafafa, kake ganin cewa dabaran ka ce, har ka manta da matsayinka na da, ka manta da tarihinka. Zahabat sayyi'atu anni, sai ce ai ni yanzu talauci baya tare da ni. Allah ce innahu la farihun fakhur, lalle shi wannan mai wannan hali mutum ne mai yawan alfahari, mutum ne ko mai jijji da kai. Sai ce
إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير.
Illa allazina sabaru, waɗanda suke fita daga wannan hali su ne sai dai waɗanda suka yi haƙuri, wa amilus salihati, kuma suka yi ayyuka na gari, ula'ika lahum magfiratun wa ajrun kabir. Irin waɗannan suna da gafara ta musamman kuma suna da lada wanda yake mai girman gaske. Ma'ana wanda lokacin da suke cikin talauci sai suka yi haƙuri, ba su fitar da tsammani ba, suna gabatar da bukatunsu ga Allah, suna roƙon shi, kuma suna tashi suna aiki, ba sa rena sana'a ko mun karamarta. Lokacin kuma da suka samu da yalwa kuma ba sa girman kai, ba sa ɗagawa, sun mayar suna mu'amalantar mutane gwargwadon ikonsu, suna taimakawa marashi gwargwadon ikonsa. To irin waɗannan su ne illal ladzina sabaru, sai waɗanda suka yi haƙuri. Dan talauci sai an yi haƙuri, in ba haka ba akwai takaici cikin talauci. Rashin lafiya sai an yi haƙuri, kowa na watayawa amma kai kana kan gadon asibiti, sai an yi haƙuri an jure. Wajen haƙurin kuma kar a ɗebe tsammani, a sa rai Allah na iya kawo lafiya ɗin. Wa amilu salihat, suka yi aiki na gari. Talauci bai hana su yin sallah akan lokaci ba, talauci bai hana su biyar Allah ba. To duk wanda ya zanto shine halin su, kuma in an ba su wadata ma ko ba za ta ruɗe su ba. Kuma sai a ba su a nan, a ba su a can gurin. Ulaika lahum magfiratun wa ajrun kabir. Wannan lalle suna da gafara da lada mai girman gaske.
ولعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل.
Fala'allaka tarikum ba'd ma yuha ilayka, wato kamar kana yunkurin barin wani sashi na abin da aka yi maka wahayi a kanka, wa da'iqun bihi sadruka, kuma kirjinka ya cika da kunci da damuwa, an ya kulu, dan saboda su waɗanda suke kafirai suna cewa laula unzila ilaihi kanzun, ina ma da a ce an saukar masa da wata taska ta musamman ta arziki. Wato suna kafa hujja cewa ai abin da yasa ba su yi imani da kai ba dan kai talaka ne, ina ma a ce an baka wata taska ta arziki. Aw ja'a ma'ahu malak, ko kuma ina ma wannan mai da'awar annabtar ma a ce mala'ika ya zo wanda zai ba da shaida a kansa. To annabi na damuwa idan ya isar mutane ba su amshi abin da ya karɓa ba. To shine Allah ke cewa kamar zaka bar wani abin da aka yi maka wahayi dan ba su damu ba, annabi dan sun damu kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi burinsa ko da wani lokaci idan ya faɗa a yarda, in ya faɗa a imani, to kuma Allah ke nuna masa ba lalle ne in ka faɗa a yarda ba. Fala'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa, fala'allaka tarikun ba'd ma yuha ilayk wa da'iqun bihi sadruk an yaqulu laula unzila ilayhi kanzun aw ja'a ma'ahu malak. Yanzu damuwa kake dan an faɗi wannan, dan an ce ina ma an baka kuɗi, dan an ce ina ma mala'ika ya zo da kai, wai kafin a yarda da kai, kar wannan ya saka damu. Dama Allah ya ce duk wanda ya riki gaskiya zai ji irin wannan munanan maganganun daga wajen wanda ba sa son gaskiya. Latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku adhan kaseera. Lalle ne sai kun ji munanan maganganu daga wajen ahlul kitab, daga wajen masu shirka, sai kun ji munanan maganganu na suka gare ku, na tuhuma a gare ku. Amma sai Allah ce wa in tasbiru wa tattaku, in ko za ku yi haƙuri sannan kuma ku yi takawa ku tsare dokokin Allah, fa inna zalika min azmil umur. Wannan shine abin da ke sa maka himma da azama a cikin al'amuranka. Hakuri ba in dai kai shi ka riga ka gama. Amma kar ka taba zamanin cewa haka kawai dan zan faɗi gaskiya ko dan ina aiki da gaskiya wannan zai sa mutane su so ni, ba zai yiwu ba. A lokacin da zaka riƙe gaskiya, a lokacin za su kika. Kana nan za a baka mukami, ka riƙe gaskiya, kaga cewa an zo an cire ka, wani ya hauye ya sata kuma ya sauka ana cewa sai baba. Shi ya sace kuɗin fa gaba ɗaya, amma sai an ce masa sai baba. Shi ya kare tattalin arzikin kasansu, amma kuma shi ne baba dai, sai shi kuma dai dole. Kai kuma ka riƙe gaskiya, ka menene kuma ka ba mai iko ne, mai dama ne akan kowane irin al'amari, shiryar da su ko wani shiryarsuwa. To idan kuka lura a ko ina ana siffanta annabi da cewa Bashir nazir ne. An gane ko? Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Dukkan manzanni rusulan mubashirin wa munzirin. Amma nan sai ce inna ma anta nazir, bai kawo Bashir ba. Saboda me? Suka ce saboda wurin ya dace da ayi gargaɗi ne, ba bishara. Su kafirai ba sa jin bisharar, gargaɗin ya kamata. Idan an ce musu akwai ni'ima aljanna sai suka to ai yanzu mu tun daga nan ma da mu ba talakawa ba ne ba. Shi yasa da yawa daga cikin su suke cewa yadda aka ba mu kuɗi da arziki a nan, a can ma haka abin zai dore, domin ita juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta. Ɗayan su yayi rantsuwa ya ce la'uta yanna malan wa walada, in an tashi kiyar mama sai an bani dukiya, sai an bani yaya irin yadda nake da su a nan. Allah ce a fara'aita allazi kafara bi ayatina wa qala la'utayanna malan wa walada attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahda kalla sanaktubu ma yaqul wa namuddu lahu min al-azabi madda. To tunda su ba su bukatan bishara, sai ya zanto gargaɗin ake musu cewa to azaba akwai ta kawai, inna ma anta nazir. Shine hikimar kawo kalmar nazir a nan ba tare da an kawo Bashir ba. Sai Allah ce mai
أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Am yaqulu naftarahu, bari su kafirai suna cewa iftarahu, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kirkiri alqur'ani. Sai Allah ce qul, kace da su, fatu bi ashri suwarin mislihi muftarayat. In kuna ganin qur'anin kirkiro shi annabi yayi, kuma ku je ku kawo ashri suwarin kwatankwacin, wato ku kawo surori guda 10 mislihi, waɗanda suke kwatankwacin alqur'ani, muftarayat, waɗanda kagaggu daga wurin ku. Ma'ana idan kage ne qur'anin, idan basira ce ta sa annabi ya kawo shi, kuma ai ma abuta basira ne. Daga cikin ku akwai wanda suke sun iya magana, suna da zalakar harshe. Ku je ku kirkiro idan yadda ya kirkiro in za ku iya, kuma ba sai kun kawo adadin abin da ya kawo ba, a'a, surori guda 10 muftarayat kirkirarru, amma su zanto mislihi, kwatankwacin alqur'ani, wajen bayar da labari akan abin da ya bice, bayar da labari akan abin da zai zo, yanke hukunci na abin da ke gudana a rayuwar mutane ta yau da gobe, tsarin ibada, tsarin mu'amala. Ko kawo sura 10 wadda za ta ƙunshi irin yadda Qur'ani ya ƙunshi balaga. Wad'u man istata'tum min dunillah, kuma ku yi kiran duk wanda kuka sami ikon ku kira shi min dunillahi, waɗanda suke ba Allah ba, in kuntum sadiqin, in har da gaske kuke cikin da'awar da kuka yi.
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو، فهل أنتم مسلمون؟
Fa in lam yastajibu lakum, idan har kafirai ba su ansa muku ba dangane da wannan ƙalubale da aka ce ku faɗa musu, fa'alamu, to ku sani cewa annama unzila bi ilmi Allah, lalle shi alqur'ani an saukar da shi da ilimin Allah, saboda haka ya kere ilimin dan adam, ba ma za a kwatanta ba. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka, anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Fa'lamu annama unzila bi ilmi Allah, ku sani an saukar da wannan alqur'ani ne da ilimin Allah, wa an la ilaha illahu, kuma ku sani abin da qur'ani ya kunsa mafi girman da awarsa shine ba wanda za a bautawa sai Allah. Wannan shine mafi girman al'amari. Fa hal antum muslimun, shin kun yadda za ku musulunta ku mika wuya akan haka ko ba ku yadda ba? Ku faɗa musu haka.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
Man kana yuridu alhayata ad-dunya, wanda ya kasance ya nufaci rayuwar duniya da ayyukansa da maganganunsa ya kasance sakamakon yau duniya yake so, bai damu da kiyama ba, wa zinataha, kuma kawar duniya da adanta yake so ya samu a cikin ayyukansa da maganganunsa. In wannan ya zanto shine manufarsa, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, to za mu cika musu sakamakon ayyukansu fiha a nan gidan duniya din. Wa hum fiha la yubkhasun, amma a nan gidan duniya la yubkhasuna, ba za a tauye musu komai ba. In ya zanto maganganunka da ayyukanka abin da kake so yabo, to sai Ubangiji ya sa a yabe ka din. Har ma sai a baka maroki wanda zai yabe ka yayi ƙarya a kanka. Ba duk gidan duniya kake so ba. Wa hum fiha la yubkhasun, ba za a tauye ma komai ba, sai an ce lalle wani mai kaza ne, wani mai himma ne, in wannan ce manufar taka. Sai kuma ya ce me?
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, irin waɗannan su ne wanda ba su da komai a lahira sai dai wuta kadai, tunda sun damu duniya, Allah ya tsare mu. Wa habita ma sana'u fiha, abin da duk suka aikata a gidan duniya ya riga ya rushe, ba sakamako kenan. Wa batilun ma kanu ya'malun, abin da suka kasance suna aikatawa a rushe yake. Wannan shine niyyar mutum za ta sa ya samu kansa cikin wannan takaicin. A zahiri kana aiki na alkhairi, amma a batini tsakaninka da Allah kai ba dan ya baka sakamako kake ba, so kake kawai aibe ka, so kawai kace a ce wane ya kasaita, ai wane duk garin nan ba mai kaza irinsa. In wannan shine manufarka to sai ka samu wannan. Kuma wannan din ma ba sharadi ba ne ka samu, dan a wata ayar Allah ya nuna ko ka nemi duniyar kuma ba lalle ne baka din ba, sai ka rasa nan ka rasa can.
Yace man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. In mutum ya kasance gidan kusa kusa yake so, gidan gaggawa yake so, ita ce duniya, ajjalna lahu fiha ma nasha'u, sai mu gaggauta mishi abin da muka so ba abin da ya so ba. Abin da yake so din ba lalle ne Allah bashi ba, sai ya bashi da wani daban kishiyar wannan. Kuma liman nuridu, ba ma kowa ba ne zai nemi duniyar ma a bashi, sai wanda kuma Allah ya ga dama, dan ba a tilasta masa. To da haka tun farko sai ka tsarkake niyyarka, duk abin da zaka yi ya kasance kana neman sakamakon Allah a gobe kiyama. Sai Allah ce mi
أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Afaman kana ala bayyinatin min rabbih, shin yanzu wanda ya kasance a bisa ga hujja da ta zo masa min rabbihi daga wurin ubangijinsa, wa yatluhu shahidun minhu, kuma ya kasance shaida ta musamman tana biye da shi, minhu ita ma daga wurin Ubangiji, shin mai wannan halin zai daidai da wanda ya gabace shi baya wanda muka faɗa? Ba za su zama daidai ba. Ana nufin shi wanda muka faɗa halinsa yanzu zai daidai da waɗancan wanda aka ce ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar? Ba za su yi daidai ba. Abin da ake nufi ala bayyinati min rabbih, yana kan hujja daga wurin ubangijinsa. Waɗansu malamai suka fassara wannan bayyana din da cewa ita ce fitra, fitratallahi allati fatara an-nas alaiha. Wa yatluhu shahidun minhu, wani mai shaida na musamman kuma ya zo masa daga wajen Allah, shine wahayi da Allah ya saukar. Wahayi, haske na wahayi ya haɗu da hasken fitra, to shine nurun ala nur da Allah ya ambata cikin suratul Nur. Yahdi Allahu li nurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas wallahu bi kulli shay'in alim. Haske na farko haske na fitra, fitra kuma shine wanda muka yi bayanin sa jiya. Haske na biyu hasken wahayi, tunda Allah ce ya ayyuhan nas qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Qur'ani haske ne. To da ya haɗu da hasken fitra sai zanto nurun ala nur, haske bisa haske. Shine ala bayyinatin min rabbih, yana kan haske na fitra, wa yatluhu shahidun minhu, sai wahayi ya zo kuma ya sake dacewa da wannan hasken. Ba wani abin da ya gurbata hasken har ya zuwa lokacin da wahayin Qur'ani ya zo, sai ya zanto nurun ala nur kenan. Yanzu wanda wannan shine halin sa zai zanto da wanda aka ambata a baya, ba za su yi daidai ba. Wa min qablihi kitabi Musa imaman wa rahma. Wa min qablihi, kafin zuwan Alqur'ani mai girma, kitabu Musa, akwai littafi da aka baiwa Annabi Musa shine at-Taura. Wannan at-Taura din imaman, littafi ne da ya zo don yayi jagorancin mutane, domin ana kiran Imam na dukkan abin da zai guiding ɗinka, yayi jagorancin ka zuwa aikin alheri. Littafi ne ko dan adam. Wa rahama, sannan rahama ne littafin Annabi Musa ga mutanen da suke zamanin sa. Ulaika yu'minuna bihi, irin waɗannan mutane waɗanda ambaton su ya zo a wannan aya su ne suke yin imani da shi Qur'ani da kuma shi littafin da aka saukarwa Annabi Musa. Wa man yakfur bihi min al-ahzabi, wanda duk ya kafircewa Alqur'ani min al-ahzabi, daga cikin ƙungiyoyin duniya, daga cikin addinai na duniya, daga cikin ɓangarorin mutane na duniya, su ne al-ahzab. Duk wanda ya kuskure ya kafirce ma Qur'ani, fannaru maw'iduhu, to wuta ita ce makomarsa. Wannan ayar tana nuna shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta shafi kowa, ta shafi Yahudu, ta shafi Nasara, ta shafi kowa da kowa. Tunda Allah ce duk wanda ya kuskure ya kafirce ma Alqur'ani min al-ahzabi, daga cikin tawaga na mutane, kowane irin ƙungiya mutum ke ciki, kowane irin addini ke ciki, hanzarinsa kafin musulunci ya zo, da musulunci ya zo ƙungiyar ka ta daina aiki, ko kuma wato addinin da kake kai kishiyar musulunci ya daina aiki, sai dai ka karɓi musulunci. In ba haka wa mutum ya bijire, fannaru mau'iduhu, to wuta ita ce abin da aka yi masa alkawari. Fala taku fi miryatin minhu, kar ka zanto mai shakka dangane da abin da aka saukar na wahayi. Innahu alhaqqu min rabbik, Lalle gaskiya ce tatacciya daga wurin Ubangijinka, walakinna aksaran nasi la yu'minun, sai dai mafiya yawan mutane ba su sani ba. Da haka hadisi ya tabbata ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na rantse da wanda raina ke hannunsa, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun aw nasraniyyun thumma la yu'minu bi illa dakhala an-nar. Yace na rantse da wanda raina ke hannunsa, babu wani cikin wannan al'umma da ke sararin duniya yanzu da zai ji labari na, ba yahude ne ko ba nasare, ya zanto ko bai yi imani da ni face sai ya shiga wuta. Shine wa man yakfur bihi min al-azab fan nar maw'idu, min al-ahzab fan nar maw'idu. Wancan aya daidai yake da wannan hadisi. To saboda lokaci ya ja sai mu dakata nan. Abinda muka faɗa ne daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Tambayar farko kafin mai karatu ya fara karantawa, akwai wata baiwar Allah da take auren wani har suka samu haihuwa biyu ko uku, to kuma sai ya kasance sun rabu. Dalilin rabuwarsu kuma ba shi mijin baya sallah. To bayan sun rabu kuma sai ta je ta aure a wani wuri, da ta yi wani aure sai suka rabu da wannan mijin na biyu. To bayan ta fito sai kuma iyayenta suke so ta koma a wurin wancan mijin na farko, wato ki sallah din. To sai ake tambaya wai ya halatta ko bai halatta ba? A gaskiyar al'amari sallah shine mafi girman rukuni a cikin musulunci bayan kalmar shahada. Da haka duk wanda baya sallah bai kamata a zauna tare da shi ba. Da ana dokar musulunci hukuncinsa shine kisa. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da ke tsakaninmu da kafirai shine sallah, duk wanda ya barta shi ma ya tafi. Ya kasance kuma in ya tura rundunar yaki a kowane gari yake cewa kafin ku kai musu hari ku yi shiru, in kun ji kiran sallah ku ƙyale su, in ko lokacin sallah ya ba ku ji kiran sallah ba ku yake su, kafirai ne. To dan saboda haka yana da hadari ƙwarai da gaske. Wannan bawan Allah idan yana son matarsa ta koma sai ya ci gaba da yin sallah, kuma sallan da zai gata zai wa kansa dan ya tsira daga azabar Allah gobe kiyama. Domin kafirai yan wuta bayan an saka su wuta za a tambaye su me ya shigar da ku wuta, za su faɗi laifukan da suke yi. Za a ce ma salakakum fi saqar, qalu lam naku min al-musallin wa lam naku nut'imu al-miskin wa kunna nakhudu ma al-qa'idin wa kunna nukazzibu bi yawmi ad-din hatta atana al-yaqin. Za a tambaye su me ya shigar da ku wuta, za su ce ba mu kasance muna yin sallah ba. Sannan da sauran laifukan da suka ambata a baya. Kaga rashin yin sallah zai kai mutum zuwa ga wuta kenan. Mutum ko yana yin ta amma baya yi akan lokaci, sai lokaci ya fita, an yi masa alkawalin azaba. Fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun, wanda suke jinkiri ba sa yin ta kan lokaci an musu alkawalin azaba. To ballantana mutumin da kwata kwata baya yin ta. Dan haka muna masa nasiha ya ci gaba da sallah. Ita kuma matar matuƙar bai yi sallah ba to bai halatta ta zauna da shi ba, dan ba a zama da mutumin da yake wannan shine halinsa. Allah ya tsare mu. Kuma kar iyayenta su ce za su matsa mata akan wannan. In ana maganan dan sun haihu ta koma dan ta riƙe yayanta, yaya Allah ne ke rikewa ba ita ce za ta riƙe ba. Ita za ta yi iyakacin ikonta ne lokacin da take raye. Ta iya komawa yau kuma ta mutu a gobe, ko shi mijin ya mutu a gobe, kuma sai a yaya. Har yanzu dai rikon yayan da yana nan a hannun Ubangiji ta'ala. Da haka idan Allah ya tsara doka sai a bi. Allah na iya kawo miki canji, kuma yanzu kina cikin wata mai alfarma, kina da dama ki roki Allah a cikin addu'o'i, a cikin sallolin da zaki na tarawihi da sallan tahajjud, ki roki Allah ya baki miji na gari. In kuma wancan mai shiriwa ne, ki roki Allah ya shirye shi, amma kar ki yadda ki koma sai an koma, sai ya ci gaba da sallah tukuna. In bai ci gaba da sallah ba za ki koma wajensa ba. Mai tambaya na biyu ya rubuto da harshen Larabci, ya ce mutum ne mutuwa ta zo masa, kafin ya mutu sai ya raba dukiyarsa da kansa, ya raba wa 'ya'yansa. Ya halatta? Bai halatta ba. Raban gado abu ne daga wajen Allah. Ka mutu ka tafi, ayar suratul nisa'i ce za ta raba abin. Kafin ka zo dama can ayar tana nan, yusikum Allahu fi auladikum, za a faɗa abin da za a baiwa kowa. Amma yanzu ka iya gama rabon kuma daga cikin waɗanda ka raba ɗaya daga cikin su ya riga ka mutuwa, to sai yaya kenan? Saboda haka duk abin da Allah ya tsara sai abin da ya ce, ba kai ne zaka tsara wa 'ya'yanka ba. Idan ka mutu su za a raba musu. Ci gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mai tambaya ita tana cewa in ta zo sallan kiyamul laili takan ga mata ƴan uwanta suna yawo a cikin sahu. Shin malam, ya halatta ne a yawo a cikin sahu ko kuma?
Idan ka wuce ta gaban sahu babu laifi a kanka, saboda shi abin sai da a ce ka wuce ta gaban liman ne za a ce ka ketarawa shi limami sallah tare da duk wanda ke bayansa. Amma in sahu ka ketara, Tsakiyar sahu ka wuce ana cikin sallah, suna da liman, liman na can gaba, ka wuce ta tsakiyar sahu, wannan baya cikin ƙetare sallah. Akwai hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam akan haka. Akwai hadisin da Annabi na cikin sallah sai dabba akuya ta zo za su wuce ta gabansa, sai yake ta ƙoƙarin hana ta, ta ki tsayawa. Da ta taho sai Annabi ya ta tafiya yana ci gaba yana ci gaba har sai da ya haɗa ƙirjin shi da bango na katanga da ke gabansa, sai akuyar ta bi bayansa, sannan kuma sai dawo da baya da baya ya koma kan shimfiɗarsa ta sallah. Saboda haka wannan ya nuna kenan a iya wucewa ta bayan sahu kenan, bayan liman kenan.
Wa tana ce tana sake cewa malam tambayan ta na biyu tace ita ne tana karatu a wannan makarantar islamiyyar matan nan, kuma ta zo ta shiga itikaf, malam zai yi ne ta je ta yi ɗauki ilimin ta darasin ta can tun da ta shiga itikaf, ko kuma ba zai iya ta je can ta ɗauki ilimin ba?
Mafi kyau ta zauna cikin itikafi ta yi ibadojinta, ta yi muzakara, ta yi abin nan karatunta na da, ta yi ta bita na karatun da ya wuce a baya. Saboda idan ta je za su tattauna su da yan aji, za a yi surutu. Ko mata ba ka raba su da tsegumi, kila same ki cikin masu tsegumi. Saboda haka ki zauna itikafi ki ta karatun alqur'anin ki. Abin da duka itikafin kwana nawa ne ya riga ya zo ya wuce, saboda haka abin da zai wuce ya kamata a ribace shi. Wancan karatu kuma in kika fita zaki ci gaba da zuwa a koyaushe.
Mai tambaya na gaba yana cewa malam kwanakin baya kayi bayani kan cewa mutum zai iya bin ɗan ɗarika kuma wanda yake salatul fati sallah. To malam shin akwai wani hadisin da ya nuna haka ne? Ji shi haka yake faɗa.
Ai ni ba na maganar ɗariƙa in ma ba ku manta ba, bid'a kawai muke magana gaba ɗaya, sai ɗariƙa ta shiga har ciki da ita ma bid'a ce. Dan ba ma keɓance ɗariƙa da magana, muna magana ne akan bid'a ala umumiha. To sai ya kasance shi'a ya shiga ciki, ɗariƙa ta shiga, khawarijanci, mu'tazilanci, dukkan wani cici wanda ba musulunci ba ya shiga ciki. Muna magana akan bid'a, sai muka ce magabata sun yi magana dangane da bin dan bid'a sallah, sai suka ce dan bid'a iri biyu ne, akwai wanda bid'arsa ta kai da kafirta shi, irin wannan ba za a bi sallah ba, akwai wanda bid'arsa bata kafirta shi ba, wannan kuma ya halatta bihi sallah. Ko muka ce bin sallah da aka halacci ake magana, ba ca aka yi ba ka je ka nemo duk inda dan bid'a yake sai ka bi sallah, ba ca aka yi ba ga masallacin Ahlus sunna ka ƙyale ka je ka bi dan bid'a, babu wanda ya ce maka haka. Abin da ake magana halacci, inda a ce zan bi shi na yi laifi, ban yi laifi ba, sallah ta tana nan, matakar bid'a da yake bata kafirta shi ba. Kuma auna cewa bid'a za ta kafirta mutum ko ba za ta kafirta mutum ba, Ibnu Taymiyya ya ce dole hatta ta tawaffara shurut wa tantafi al-mawani, sai sharuɗa sun cika kuma dukkan wani mani'i ya kau, to sannan sai kalman kafirci ta sauka akan mutum. Lalle akwai abin da mutum zai yi kafirta, amma ba daga yin sa ba kuma zaka ce masa kafiri, sai ka bi sharuɗan da malamai ke bi wajen zartar da hukunci. Akwai lokacin da mutum na cikin bid'a yana yi don neman yardan Ubangiji, shi an ɗora shi ne akan wannan, bai san cewa ma abin bid'a ba ne ba. Da zaran ka zo ka ce masa kafiri, babban abin da zai gani wannan abin da nake ai alkhairi ne, ta yaya aka na zama kafiri, na zama kafiri? Kuma kaga akwai malaman dariƙa masu wayo, idan aka ce kaza akan sai ce yanzu duk wanda ya ce salatul fati baya so, to me yake ki? Yana kin abu guda biyu. Na farko baya son Allahumma, me a cikin ta Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fati zuwa ƙarshe, sai su ce kuma baya son Muhammadu kenan. In ka ki salatul fati ko ka ki waɗannan ababen guda biyu. To da haka suke ɗora kuma jahilai akai sai su tafi. To a nan ansa a nan gurin sai ka ce banki Allahumma ba shi kadai ɗinsa, banki Muhammad ba shi kadai ɗinsa, ina son sa, amma wannan jerin da ka kawo min inda Allahumma ke ciki akwai wani a madadinsa wanda annabi ya bani. Kai ka ce naka Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ubulika, kuma kai ka kawo kayanka da kanka. Annabi kuma ya ce mun qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Saboda haka na annabi zan ɗauka, kai kuma riƙe kayanka. To kaga duk wanda kai wani sai ya ce to ashe ba Allahumma kake ki ba. Yanzu ya gane malamin sa ƙarya yayi masa kenan, yaudarar sa yake so yi. Ya gane ba Muhammad kake ki ba, ya tabbatar kana son Allah kana son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya rage me jerin da ya kawo wannan nashi na karan kansa ne, kai shine kawai baka yarda da shi ba. Karkarinta ya ce abin da ya kawo mai kyau ne, to a nan sai ka tambaye shi ka ce na ji naka mai kyau ne, na Annabi Muhammad ma ko mai kyau ne, dan ba za ka iya ce masa mummuna ba. Da naka na Annabi Muhammad da na Annabi Muhammad dole a samu mai kyau da mafi kyau. Yanzu wanne ya fi kyau tsakanin naka da na Annabi Muhammad? In mun sallama kyan naka din, mun sallama maka jadlan dan mu ji daɗin jayayya da kai, mu kure ka cikin ruwan sanyi, Mun sallama maka yana da kyau, da naka da na Annabi Muhammad wanne yafi kyau? Dole ce na Annabi Muhammad yafi kyau. To ko bayan da za in ɗau mai kyau in ƙyale mafi kyau, lalle ni zan ɗauki mafi kyau ne in bar mai kyau. Dole ne ka bi shi a wannan kiyasin har ya fahimta. To kaga da yawa daga cikin mutane mabiya 80 cikin 100 har 90 cikin 100 ɗinsu, wallahi duk an ɗora su ne akan suna son gaskiya aka ɗora su, kuma suna ji a cikin zuciyarsu abin da suke daidai ne, amma malamai ne suka ha'ince su. Su ko malaman abin da suke lura da shi, abin da suke samu daga wajen mabiyan. Ana ta yi wa malamai hidima, tunda an ce ka wa shehi hidima, in ka wa shehi hidima Allah zai soka, in ka yi kaza Allah zai soka. Duk adabai bai ka nemi tabarrukin shehi, kai baka da albarka sai ka nema wurinsa. Waye baka labarin shi mai albarka ne? Ba a kiyasin malamai da annabawa. Annabawa albarka su sananniya ce, da haka lokacin annabi sahabbai suna yin tabarruki da shi, su yi tabarruki da ruwan alwalarsa, a tara ruwan a sha ko kuma a watsa a jiki. Ruwan alwalar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da tattara shi ake. A yi tabarruki da gashin sa, su masa da ya aski, duk ana tabarruki da ita, tunda annabi ma'lumul baraka. Amma bayan annabi ya kau, Abubakar ya hau halifanci ya yi shekara 2, wane ne ya taɓa yin tabarruki da ruwan alwalan Abubakar cikin sahabbai? Umar ya zo ya yi shekaru 8 ko 10, waye ya tabarruki da ruwan alwalan Umar? Usman ya zo ya yi adadin shekaru kwatankwacin waɗannan ko sama da waɗannan, waye ya tabarruki da alwalansa? Ali ya zo diya waɗannan, kuma waɗannan su ne annabi ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Yanzu dole ka samu kanka cikin matsala wajen ba mu ansa, ko ka yadda cewa lalle yin tabarruki ɗin nan ana yi ne da abin da ake tabbas nassi ya nuna a yi tabarruki da shi, sai mu ce eh yanzu ka yi adalci, banda annabi ba za mu yi tabarruki da kai ba, tunda ba a yi da Abubakar ko da Umar ko da Usman ba, iyakacin abin da muka sani. Ko ka ce a'a, ai kai mai albarkan ka na zamanin ka, shehin ka yafi Abubakar, yafi Umar, yafi abin nan albarka ne, shi yasa shi albarkarsa sananniya ce, don haka ake nema, su kuma tasu ta dan shiga duhu ba a gano ta ba, don haka ba a nema ba. To sai jama'a duk su gane ka kuma su baka sunan da ya dace da kai, wanda ni ba zan faɗa musu ba. Ga wazi da faɗakarwa ya wuce wannan? Ai ba abin da ya wuce faɗakarwa. Duk abin da zaka yi ka buga mutum da basira da hankali, in dai da tunani zai gane. To dan saboda haka ya jama'a, ana neman albarka ga abin da aka san yana da sananniyar albarka. Duk waɗanda suke mabiya kuma sai ka bi su a hankali wajen faɗakar da su, karka ce za ka yi faɗa da su ko rigima. In ka kana faɗa baka da hujja kai ma. Duk wanda kaga yana faɗa ko yana rigima baya da hujja, amma mutumin da yake da hujja baya neman rigima. Da mutum ya zo yana huci sai ka ce zauna, me yi zafi? Bai hucewa ba shi ruwa ya sha, sai ku tattauna bayan ya huce. Amma yayi zafi kai zafi, to kuma ina za a samu sakamako? Ba wani sakamako da za a samu, sai dambace dambace kenan. Na'am.
A tambaya da ƙarshe ne malam.
Ta ƙarshe ba?
Na'am, haka. Shikenan malam.
Ita ce ta ƙarshe? To wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad. Assalamu alaikum. Ta sanya harami za ka yi aikin haji ko umara, kana kan hanya kafin ka kai ga garin Makka sai hanya ta ɓaci, wato ko 'yan fashi suka tara hanya, ko kuma ana yaƙi, ko kuma an je gulbi kuma babu abin ƙetarewa, uku sirtum kenan, an iya an katangance ka ba yadda za ka yi. To daga daidai inda wannan matsala ta faru sai ka yi aski, ka cire kayanka na ihrami, ka sa kayan gida, daidai kake da kaje kayan umara. Sai in ka samu hali kuma ka sake koma, amma yanzu ladan ka ya riga ya tabbata. Annabi ce to ku je ku yi aski, tunda an ce ba za mu shiga Maka yanzu ba sai shekara mai zuwa. An riga an sultun kuma sai saramun alhadi. Sai sahabbai suka damu haka, ya za a ce wani ba za a wannan ba, ku ƙyale shi ba dai dan sa kila zai canza shawara nan, amma ai ko da ƙarfi sai an shiga Makka nan. A da ya ƙyale shi, suka ƙyale annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ce ku je ku yi aski, kowa ya zaman sa ya shigo ƙyale annabi. Umar dan Khattab yake cewa wai shin ba akan gaskiya muke ba, su kafiran suna kan bata? Yace akan gaskiya kuke, kuma su kafirai akan bata suke. Yace kuma ba ka ce Allah ya nuna maka a mafarki za mu shiga Makka muhalliqina ru'usa kuma muqassirina ba? Yace na yi mafarkin an nuna mun, amma na ce maka wannan shekarar dan ba shiga ba ko ba za shiga ba kenan gaba ɗaya. Umar dan Khattab ya ce ni dai a wannan lokacin na samu kaina cikin wani irin hali. Sai annabi ya tashi sai ya shiga wurin matarsa Ummu Salma, ya ce halakan na mutane sun halaka.
Ta ce saboda me? Yace gashi na umarce su kowa je aski kuma sun yi banza da ni, sun ki tashi su je su yi. Ta ce kaga yadda za a yi makin Allah, ka tashi ka je gaban su ka kirawo wanzami a fara yi maka, kar ka ce komai, ka kirawo wanzami ya yi maka tal, ka tashi ka ba su wuri ka gani. Ce haka za a yi. Sai annabi ya tashi sai je kirawo wanzami aka yi masa aski a gaban sahabbai. Yau tashin sa ke da wuya sai suka yi targenge ne ya kowa na cewa ni ma a yi mun, ni ma. To kaga da annabi ya samu damuwa lokacin da umarni sai musu cewa ku je ku yi aski, suka ki tafiya. To ballantana ni yanzu umarni na ba shari'a ba ne ba, isarwa kawai nake, sai dai in ce Allah ya ce, annabi ya ce. Kila lokacin da na faɗa ya ji hujja ba ta gamshe shi ba, yana da dama ya sake tunani, yana da dama ya je wurin malamin da yake ganin ya fi yadda da shi, har kafin lokacin da zai zo ya fahimci abin da na faɗa masa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba. Kaga ba zan tilasta ba in ce dole sai yayi kaza yanzu. Saboda haka ya kamata ku fahimta, lokacin da dukkan umarci mutane da yin wani abu, abin da ake so kai da mutane su saurare ka ma tukuna. In har za su saurare ka, ka riga ka ci riba. To kuma sai ka zo gyara, baka iya gyara komai lokaci guda. In mutum na barna guda 10, sai ka duba wacce ce tafi girma, ka yi ƙoƙarin hana shi, ka ƙyale shi ya ta yin sauran. Ba dan ya halatta ba, saboda in ka ce masa ya daina kaza gaba ɗaya ba zai yiwu ba. Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo Makka sai ya samu mutane suna kisan kai, suna shan giya, suna caca, suna zina, suna yanke hulɗar jakadanci da tsakaninsu da yan uwansu, ba zumunci. A hankali a hankali ya ce kaza, a hankali a hankali ya ce kaza, sallah ta sauka, sannan zakka, sannan kaza, a hankali a hankali. Ta ce da annabi ya zo rana ɗaya ya ce dole a bar shirka, a bar shan giya, a daina caca, a daina zina, da sai Laraba sun ce kai ba za mu bari ba. Amma da ya zo maka ba ruwan shi, kowa na shan giya, sai ya ce kawai abin da aka ce ku bauta Allah shi kaɗai. Bai hana su shan giya ba, bai hana su zina ba, bai hana su menene ba. A hankali a hankali sannan aka rinka hana wadancan ababa. Da aka zo giya ba haramta ta ma a matakin farko gaba ɗaya, sai a ce bai kamata a yi kaza ba. Daga baya a ce kar ku sha lokacin da kuke cikin sallah. Bayan an dan nade sannan aka ce to daga yau an hana gaba ɗaya. Kaga a hankali a hankali ake bin al'amura. Dan haka ake so duk wanda zai yi wa'azi ko zai yi karantarwa, babban abin da ake so ya himmata da shi, ya tabbatar duk abin da zai faɗa wa mutane yana da kwakwarar hujja a kai. Abu na farko kenan. Abu na biyu, lokacin da duk ya sa mutane 10 a gabansa, ya ɗauka cewa biyu ne za su yarda da abin da zai faɗa, takwas ba lalle ba ne ba su yarda, amma dai za su iya zama su ji ko da ba su yarda ba, kuma gobe sa iya dawowa. A hankali a hankali za su yarda. Amma baka da damar da zaka iya lankwasa zuciyar ɗan adam lokaci guda. Saboda haka dai abin da nake so ga yan uwa, in aka riga aka ce an yi fatawa, an yi ta, ta riga ta wuce, to a ƙyale ta riga ta wuce. Wanda yake neman ƙarin bayani sai ya nemi kasir kasir. Ina jin su Malam Musa Ladan suna da kasir kasir din, su Alhaji Khalid duk suna da kasir kasir din abubuwan da suka faru a darussan baya. Allah shi mana gaban katin.
Wannan mai tambaya yake cewa wai idan mutum ba zai je aikin hajji ba kar ya yanke farce, wani gaskiya ne cikin wannan wata har zuwa layya?
Eh?
Mutum wanda bai samu zuwa Makka ba aikin hajji a wannan lokaci kar ya yanke farcensa har bayan lokaci ya wuce bayan sallah.
Eh. Ana magana ne ga wanda zai yi layya. Da aka ce idan wannan watan ya kama kar mutum ya yanke farcensa ko ya aske wani gashi jikinsa, ana magana ne ga wanda zai yi layya, kuma shi ma ba dole ba ne ba, mustahabi ne. Idan mutum ya yanke ba a cewa ya laifi ko layyarsa ba ta yi ba. Wanda ko baya da niyyar layya, baya da halin layya, ya je ta askinsa ko yaushe ma ya ga dama, wannan ba hana shi ba.
A wannan mai tambaya yake cewa in an yi sallah raka'a biyu kafin a shiga na uku, wasu sukan yi kabbara a zaune, wasu sai sun miƙe, wanne ya fi inganci?
Kaga wannan ma an ansa ta so adadi da dama. Idan aka yi raka'a biyu a sallah za a tashi zuwa ta uku, waɗansu suka yi kabbara tun daga zaune, waɗansu kuma suna miƙewa tare da kabbara, waɗansu sai sun miƙe tsaye, wanne ya fi inganci? Mun riga mun yi magana akan wannan tun. Annabi na yin kabbara tun daga zaune sannan ya miƙe, wani lokacin yana miƙewa tare da kabbara sallallahu alaihi wasallam. An samu yayi wancan, an samu yayi wannan, amma a ce sai ka miƙe tsaye kyan sannan ka yi kabbara, wannan bai tabbata daga annabi ba. Magana ce daga cikin maganganun malaman fiqh, kuma ijtihadi ne. Menene hujjan su? Suka ce akwai hadisin da yake cewa asalin sallah raka'a biyu biyu ce da lokacin da aka wajabta ta, fazidat fil hadari wa ubqiyat fis safari. Halin zaman gida sai aka ƙara Ta zama sama da biyu, amma a halin tafiya sai aka ƙyale ta yadda take. Sai suka ce to idan muka kalli wannan hadisin ya nuna za sallah raka'a biyu ce, yanzu an ƙara akan biyu dangane da mazaunin gida, amma a halin tafiya an ƙyale ta yadda take. To tun da wannan biyu da aka kawo na ƙarshe a cikin azhar da la'asar da isha da ɗayar ƙarshe a cikin magariba, su ƙaro su ne aka yi, ba su da alaƙar ta farko ta da. To ai wancan ta farko ta da in za ka yi wancan biyun na farko kana yin kabbara harama ne a tsaye ko a zaune? Sai suka ce a tsaye ne. To ya kamata wannan ƙarin da aka yi in za ka yi musu kabbara su ma ya zanto a tsaye kai kamar da kai wancan. Kaga wannan kiyasi ne ko ijtihadi? To amma wancan magana da ke cewa annabi na yin kabbara zaune hadisi ne na Abu Ya'la al-Musali, ingantaccen hadisi. Maganar cewa yana miƙewa tare da kabbara wannan shi ma hadisi ne ingantacce cikin Bukhari idan ban manta ba. To ka'ida ko ta malaman usul fiqh suna cewa la qiyasa ma'an nassi, la qiyasa ma'an nassi ko la ijtihada ma'an nassi, la ijtihada fi mawridin nass. In aka ce ga ijtihadi, ai aka ce ga nassin hadisi karara, to ba maganar ijtihadin wani kuma. Na'am.
A wannan mai tambaya ke cewa ya hukuncin mutumin da ya ce in ya ci wannan abu kamar ya ci naman uwarsa ko jatumarsa, bayan daga baya zai ci, mai hukunci?
Wannan mummunan magana ce da mutum yake yin ta wadda bata dace ba. Mutum ya nuna wani abu ya ce in ya ci kaza kamar ya nuna wani abu wanda yake na haram ya ce kamar ya ci kaza ne. Allah ce la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, kar ku haramtawa kanku dadadan al'amuran da Allah ya halatta muku. Wala tatadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin, kar ku ƙetare iyaka, Allah baya kaunan masu ƙetare iyaka. Wannan magana da ya mummunan kalma ce, tana buƙatar istighfari da tuba da ƙudurin aniyar cewa nan gaba ba zai sake maimaita irin ta ba. Na'am.
A wannan mai tambaya ke cewa malam, ya matsayin wani ya ce wai sanya agogo ta hannun hagu da zobe haramun ne, shin maganar nan gaskiya ne?
Baya cewa haramun. Idan mutum ya ce ka sanya agogo ta hannun hagu ka aikata haramun, baya da hujja karara a addini, baya da nassi a iyakacin sani da sai dai idan mutum yana da shi to kaga zai iya kawowa daga nan zuwa wani lokaci, amma iyakacin sani na baya da hujja. Abin da suke cewa wanne ne yafi, ka daura a dama ko ka daura a hagu? Wanne ne yafi, ka sa zobe a dama ko a hagu? Masu cewa a dama za su suka ce saboda annabi yuhibbu tayamuna fi kulli yawm, fi kulli shay, yana son dama cikin dukkan al'amuransa. To tunda yana son dama cikin al'amuransa, ko zai sharce gashin kansa yana farawa da tsagin gashin kansa na dama. In za a yi masa aski yana biyo manza mai ɓangaren gashin kansa na dama a fara askewa kafin a zo na hagu. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake. To wannan za a ce abin nan da yake yi wato ainihin mustahabbi ne mutum ya yi shi, amma ba a cewa in kai kishiyarsa kayi haramun, dan kishiyar mustahabbi ba haramun ba ne kishiyar mustahabbi. Ja'izi zai iya zama kishiyar mustahabbi, haka kuma makruhi zai iya zama kishiyar mustahabbi, amma baka cewa haramun shine kishiyar mustahabbi. To dan haka wannan shi ma yana cikin abubuwan da bai kamata a yi su da zafi ba. Sai ka ce mafifici mutum ya sa a dama, amma mutum ya sa a hagu ba haramci ba. Mafifici ya sa a dama, saboda annabi na fifita dama cikin dukkanin al'amuransa. Wallahu a'lam. Kamar yadda ake cewa ne a ƙarin bayani, annabi sallallahu alaihi wa sallama aka ce yazkurullaha fi kulli ahyani ko fi kulli ahwalihi, a cikin kowane hali annabi na ambatan Allah. To kaga cewa yana cikin kowane hali, ma'ana ko da yana cikin janaba ko da baya da alwala yana ambatan Allah. Amma sai aka rawaito hadisi wata rana annabi na zaune sai wani sahabi ya zo ce assalamu alaikum, annabi ko baya da alwala, sai haka ya dafa bango, sai ya shafa hannunsa, hannayensa guda biyu zuwa wuyan hannu, ya shafe fuskarsa gaba ɗaya, yana nufin yayi taimama kenan. Sannan ya ce wa alaikumus salam. Ya nuna kamar makruhi ne annabi ya kiya ambaci sunan Allah baya da alwala. Fadin sallama fa wa alaikumus salam sai da ya taimama. Amma can ga hadisin Aisha ta ce annabi yana ambatan Allah a kowane hali. Sai malamai suka ce ya zami da wannan hadisai guda biyu? Sai suka ce hadisin farko na cewa yana ambatan Allah a kowane hali dan ya nuna halacci ne, ya halatta ko da kana cikin janaba ka iya istighfari, ko da mace tana cikin al'ada ta iya yin istighfari, ta iya salatin annabi. To amma lokacin mustahabbi ne, mafifici ne Ya kasance mutum ya yi alwala kafin ya aiwatar da wannan ibada. Amma in mutum ya yi ta ibada ta halatta, kuma ana sa ran za a bashi lada. To kamar haka ne alaka tsakanin wancan da kuma wancan da muka ambata da. Wallahu a'lam.
A tambayar mu kuma na gaba shi ne tambayar da jiya malam ya alkawari wajen walima cewa zai amsa mana game da ainihin zuwa aikin hajji na bana. Shi ne wasu suka rubuta suna faɗakarwa malam kamar yadda
To me ake so a kai game da zuwa aikin hajjin bana? Me magana kina akan hukuncin aikin haji da yadda ya kamata alhazai da yadda za su ɗauki harama da sauransu? Abu yadda yake wukana wannan baya buƙatar wata fitawa, domin abu ne wanda duk wanda yake bin kafofin watsa labarai ya san mai ya faru. Illa iyaka abin da nake shawartar yan uwa shine kar mu rinka saurin yanke hukunci kan matsaloli da suke da alaka da siyasar duniya, sai mu rinka bin diddigin al'amari. Wani zai zo ya ce maka ai laifin gwamnatin ƙasar mu ne, wani zai zo ya ce maka ai laifin Saudiya ne, wani zai zo ya ce ai America ce ta tilasta Saudiya cewa ta hana alhazan mu zuwa. Duk waɗannan ra'ayoyi ne wanda a iya karɓan su, a iya jefar da su gwargwadon yadda suke da hujja ko rashin ta. Illa iyaka duk abin da mutum zai faɗa ya zanto tabbas ne yake da shi, ba zato ba ne yake yi. Yau mu'amala tsakanin ƙasa da ƙasa dole ko mutum ko ya ƙi ko ya so dole siyasa ta shiga ciki, dole akwai siyasar duniya a yau. Siyasa a yau ta zamanto kamar ƙwarin wake, dole a cire shi. In ka ce sai ka fitar da ƙwarin zaka ci, sai dai ka zubar da waken gaba ɗaya. To don haka haka siyasa take a duniyar yau. Kuma ababai ne da suke a ƙuƙƙulle, wani lokacin warware su da tantance manufofinsu yana da wahala. Saboda haka ba zan iya wa wani dogon bayani akan wannan ba, ina ganin lokacin dogon bayanin bai ba, in yayi za a yi insha Allah.
A wannan mai tambaya yake cewa mutum ne aka aurar mishi da mace, amma sadakin ya karantar da ita wani ɓangare na Alƙur'ani. Tun kafin ya gama wannan karantarwa zai iya sadu da ita ko sai ya gama karantar da ita?
Ai nikahu tafwid ya halatta, tunda dai mun san akwai nikahu tafwid. Nikahu tafwid shine a ce wannan bawan Allah an aurar masa da wanci, amma sadakin da kuma nawa za a bayar sai nan gaba za a faɗa bayan an gama shawara ko bayan ta gama shawara da alwalinta. Jama'a a ɗaura aure, aka ɗaura, kowa ya yarda an ɗaura aure da sadaki, sai dai ba san ko nawa ba ne. Wannan shine nikahu tafwid, kuma Allah ya magana sa cikin Alqur'ani. La junaha alaikum in tallaqtum nisaa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna fariida wa matti'uhunna 'ala al-musi qadaruhu wa 'ala al-muqtadi qadaruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'ala al-muhsinin. Wannan shine nikahu tafwid, a daura aure ba tare da an tantance sadakin ba, amma ba cewa aka yi ba a yi da sadaki ba, za a yi, amma nan gaba bayan mun gama shawara za mu faɗa maka ko nawa ne. Jama'a ɗaura aure, an ɗaura, an bashi ya karɓa bisa ga sadakin da za a ambata nan gaba, ya halatta wannan. To idan muka duba cewa nikahu tafwid ya halatta, yanzu kenan in aka ce sadakin wance shine ka karantar da ita juzu amma ko izufi 5, an fara an yi izu ɗaya kafin a kai 5 sai ka kusance ta, ba wani laifi da kai. Ai ba dai an daura ba, shikenan magana ta kare. Malam Musa, za dai ka karantar da ita ko? Ya halatta. Kana da niyyar karantarwa, ya halatta. Domin idan daga baya ka ki karantarwa to kuma a iya tilasta ka a karɓi sadaqul mithli. Sai a duba a ga makamanciyar wance da take da wayewar kai kaza, ko take da takardar shaida kaza, ko take da ilimi kaza, ko take da shekaru kaza, ko kyawu kaza, ko ladabi kaza, makamanciyarta in za a bata sadaki na kuɗi nawa ya kamata a bata, sai alƙali ya kaddara, sai a ce to tunda ka ki karantar da ita yanzu sai ka ba da wannan sadaqul misli na kuɗi.
No. Wannan mai tambaya ke cewa ya halatta mutum mace da tana cikin haila ta karanta Alƙur'ani, ko kuma mutumin da yake cikin janaba, akwai janaba a jikinsa, zai karanta Ƙur'ani ne?
Idan mutum yana cikin janaba ya halatta ya karanta alkur'ani, tabawa ne aka ce kar ya ɗauka ko? Ha kuma idan mace tana cikin al'ada ya halatta ta karanta alkur'ani. Ba wani nassi na hadisi ingantacce ko nassi na qur'ani da ya hana wannan.
Ana kafa hujja da ababai guda biyu. Hadisin ɗazu na farko da Aisha take cewa annabi ya kasance ya zikrullah fi kulli ahwali, yana ambatan Allah a kowane hali. Suka ce a nan tana nufin ko da yana cikin janaba ke, fi kulli ahwalihi. Idan kuma an ce ya zikrullah, Qur'ani yana shiga cikin zikirullahi, dan Allah ce inna nahnu nazzalna az-zikra wa inna lahu lahafizun. Wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim fasalu ahla adh-dhikri in kuntum la ta'lamun. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum wa laqad arsalna wa laqad minna atina Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqin. Az-zikru suka ce shine al-Qur'an, wa innahu la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun, qad anzala Allahu ilaykum dhikra rasulan yatlu alaykum ayati Allah, zuwa ƙarshe. Suka ce to an ce yazkurullaha fi kulli ahwalihi, wannan yana nuna ko da ana cikin janaba dan an karanta Qur'ani ba laifi akai ba. Wannan kenan. Dalili na biyu, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha da annabi taho aikin haji shi da sahabbai ciki har da matarsa Aisha. An kusan shiga garin Makka sai ya kasance jinin al'ada ya zo mata, gashi za a yi dawafi. Sai annabi ya ce dukkan abin da mai aikin haji yake yi ki je ki gaira Allah ta tofi bil baiti hatta tathuri, sai dai ba za ki yi dawafi ba har sai kin samu tsarki. To faɗan annabi cewa sallallahu alaihi wasallam duk abin da mai aikin haji yake yi ki je ki yi, kaga za ta yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, kaga za ta ambaci Allah a kwanakin Mina, dan Allah ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudatin faman ta'ajjala fi yawmayn. Sai suka ce wazkurullaha har karatun Qur'ani ya shiga cikin zikirullahi. Kaga kenan za ta je tsayawan Arfa, a tsayawan Arfa kuma ana istighfari ana hailala, har annabi ya ce mafificin addu'a ita ce addu'ar ranar Arfa, mafificin abin da na faɗa ni da annabawan da suka gabace ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga duk za ta yi wannan, za ta yi labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Za ta yi kwanan Muzdalifa dan ya ce if'ali ma yaf'alu al-hajju ghaira alla tatufi bil baiti hatta tathuri. Duk abin da mai aikin haji yake kije ki, suka ce mai aikin haji kuma yana karanta Qur'ani ya halatta ya karanta. Da a ce bai halatta ba mutum ya karanta Qur'ani yana da jinin al'ada da annabi ya hana ta, amma dawafi kawai ya hana ta, saboda dawafi sharadin sa shine sharadin sallah. Yadda ka san sallah sai da tsarki sai da alwala, haka dawafi. Dan annabi ce at-tawafu salatun, shi dawafi sallah ne. Bambancin su da sallah, an halatta maka yin magana a cikin dawafi, ka iya magana da kai da dan uwanka, amma ba a halatta maka ba a cikin sallah. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. To wannan shine babban dalilin da ke nuna halaccin karatun Qur'ani a kowane hali kake ci. Ai magana tabawa daban Malam Musa, kuma na gabatar da ita tun farko. Ai karantawa daban kuma tabawa daban, ba za ka iya karanta da ka ba? To amma tabawa kuma wannan wani abu ne daban. Tabawa kuma ko ba karanta za ka yi ba, to shi kuma wannan hukuncin su daban. Ai kana iya ɗaukan shi ko da ba karantawa za ka yi ba. To shi wannan hukuncin su daban. Tambayar da aka yi karatun aka yi, to karatun kawai muke ba da fatawa kansa banda tabawar.
A tambayar mu kusan na ƙarshe wanda za mu taƙaice sai gobe za mu ci gaba. Wannan mai tambaya yake cewa wannan aya na cikin suratul Maryam da Allah yake cewa minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Shin wannan wari ya nuna cewa kowa zai shiga wuta kafin ya ji aljanna, ko ya hakikanin fassarar sa?
Allah ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimin fiha jisiya. Farko me ma'anar aya? Allah ce wa in minkum, in a nan gurin bi ma'ana ma annafiya, ma minkum illa wariduha, ba wani daga cikin ku ko mutane illa wariduha face sai ya gangara zuwa gare ta. Ita me? Ita wuta. Sai ce kana ala rabbika, hakan ya kasance a wurin Ubangijinka hatman, wani abu na dole, makariyan zartacce wanda ba wanda ya sai kaushe masa. Kana ala rabbika hatman maqdiya. Sai ce thumma nunajji alladhina taqaw, sannan sai mu tsamar da wanda suka yi takawa suka ji tsoron Allah. Wa nazar zalimin fiha jisiya, sannan sai mu shigar da azzalimai a cikin ta jisiyan suna gurfanannu. To wannan aya akwai saɓani akan malamai dangane da fassaranta. Menene yake nufi da illa wariduha? Sukan ce lafazin waridu daga warada yaridu wurudan ne.
To lafazin warada yaridu wurudan yana zuwa da ma'anoni. Warada bi ma'ana qaruba, yana zuwa warada bi ma'ana dakhala. Menene ma'anan warada? Kamar da Allah ke cewa walamma warada ma Madyana wajada alaihi ummatan minan nasi yasqun, a cikin kisar Annabi Musa ko walamma warada ma a Madayana, yayin da ya kusanci ruwan mutanen Madayana ko ya shiga cikin ruwan mutanen Madayana, ya kusanta ne ko ya shiga? Kaga nan warada bi ma'ana qaruba. Walamma warada ma a Madayana wajada alaihi ummatan, sai ya sami jama'atan minan nasi yasqun, wa wajada min dunihim.